Assalamu alaikum alaikum.
Amin wa alaikum.
Ya muka ji da haƙuri.
Hakuri sai ma'aiki.
Allah ya ji kanshi. Allah ya sa ya huta. Allah ya ji kan Alhaji.
Assalamu alaikum. Ya muka ci Allah gafarta wa Allah ya sa huta. Allah ya cika mu.
Allah ya ji kan Alhaji.
Allah ya ji Alhaji. Allah ya gafarta mu. Allah ya gara mu.
Bari ba a yi ma mamaci kuka. Ba a yi ma mamaci kuka. A da ake wa mamaci. Amin amin.
Salati goma goma ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Jama'a Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Kanshi. Allah ya sa ya huta. Allah ya sa aljanna ce makoma.
Garba, ba a yi ma mamaci kuka, addu'a ake masa.
Ya haƙuri.
Amin.
Amin.
Allah ba da lada. Allah ba da lada.
Gode, Allah ya saka.
Ka san abin da nake so da kai? Kai haƙuri. Kowa a duniyan nan zai mutu. Saboda haka kai haƙuri ka kwantar da hankalinka. Ni zan zame maka garkuwa. Zan riƙa yi maka duk abin da babanka ke yi maka. Ka kwantar da hankalinka.
Ina za ki?
Mama, dama ba bacci kike yi ba?
Ido na biyu, ba bacci nake ba.
Eh, na zaci bacci kike yi, shi yasa ban zo na tambaye ki ina so in fita ba. Kin san na saba tambayan ki idan zan fita. To kuma sai na ga kar kuma in zo. Amma dai malam, ina ga kai bako ne ko?
Bako? A haife ni a cikin gidan namu, in girma a cikin gidan namu, sannan ki kira ni da mai suna bako?
Malam, ban fahimci abin da kake faɗa ba. Idan kuma wasa kake yi, gara ka daina.
Wasa? Na san ki ne so da zan yi wasa da ke? Idan ma mantuwa kika yi, to maza maza ki yi saurin maza maza ki fice mana daga cikin gidan nan.
Ya kake neman mun wasa da hankali?
Ke, malama, da Allah ki fita can ki je ki nemi mai suna Abdullah, ba a cikin gidan nan ba. Ba mu da wani mai suna cikin gidan. Ki fita can ki je ki nemi mai suna Abdullah, ba dai a cikin gidan nan ba. Rainin hankali.
Amma gaskiya al'amarin nan na bani mamaki. Babu yadda za a yi Abdullah ya ce duk abubuwan nan da suka faru a ce wasa yake mun ko kuma zolaya ta yake yi. Kuma idan ma haka ne, bai kamata a ce na kasa samun shawaya ba.
Abin kan gaskiya lalle da mamaki. Shi da yake jimamin rashin mahaifinsa, amma gaskiya akwai wani.
Amma gaskiya ina tunanin something is wrong. Ni dai ban san komai ba, amma ina ji a jikina. Kuma ya zama dole in san menene ke faruwa.
To, inda nake so ki bi a hankali. Kar ki ce za ki garaje. Don idan kika ce za ki garajen neman abin da yake bayan duhu, to tabbas akwai damuwa a cikin shi. Kin ji ko?
Ƙaramin direba bai taɓa tafiya a kan kari ba.
Kai matsala ta da kai waƙe-waƙen masifa wallahi tallahi.
Daran dan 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 dan. Kai.
To shugaban
Kai mu ranar gara ya dan ana to mai dan ganga.
Na ga wanda zai hau kuwa.
Allah ranar garaya sai na kai ka Ado Gurgu.
Ko kakanka kai ni ba, tunda ni ka rena ni.
Wallahi sai na kai ka ranar garaya.
Kai.
Kai ba za su iya mai da hannunka normal ba.
Ni fa mamaki nake. Kai Alkur'an da zan wayi gari in ga na tashi ido na buɗe zan ce mafarki nake magana auren mu. Saboda a kullum ban taɓa tunanin aure nan kusa ba.
To Abu Gurgu, baka ga wani tsoron auren yake yi ba ma? Tunda aka sa auren nan inda ka san an sa masa ranar mutuwa. Haba.
Alƙur'an zan aje itacen nan ma shegen duka. Ina ruwanka, waye kasa da kai?
Kaga malam, ni fa ba abin da zaka iya mun wallahi. Bikin yan uwana ai ko ba a saka da ni a ciki ba, ina ciki tsindin.
To in kana ciki ka tsaya a can gefe, in ba haka ba wallahi za ka yaba wa aya zaƙinta.
Wallahi ba abin da zaka yi.
A'a. To ya za ka kawo magana ya tsaya a gefe? Ya kamata fa ka saki ranka, ka daina wani kunci, ka tsaya kai tunani sosai. Magana auren nan fa in baka son yarinyar nan ne sai a je a sanar mu da baba, in kuma auren ne baka so gaba ɗaya sai a haƙura. Ba ka zo kai ta kunci ba sai ka ce wanda za a yi wa auren dole, sai ka ce budurwar da za a yi wa auren dole. To, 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 to.
Hey. Hey. Haba. Kullum ai ta abu ɗaya. Haba. Ta abu ɗaya. Baba, wai wannan? Baba, mutum nake gani fa. Na wallahi mutum ne. Abu Gurgu, wai wannan?
Dan Allah baba ka faɗa mana gaskiyar lamari akan wannan mutum. Waye shi kuma daga ina yake?
Shin na taɓa gaya muku maganar da ta saɓa wa gaskiya?
Wallahi baka taɓa ba baba, kuma ba yarda ba ne ba ni ba. Kawai dai rashin ƙwaƙƙwarar hujja ne da za mu ɗorar a gaba shine kawai ba mu samu ba.
Eh to, gaskiyar abin wannan ɗan tsintuwa ne kuma mai neman taimako.
Ah, to baba, hakan yana nuna mana cewa duk tatsuniyoyin da kake mana su kansu za su iya zama gaskiya.
A'a, ai tatsuniya ana yin ta ne don buɗe ƙwaƙwalwar yaro, ba wai don ta zama gaskiya ba.
Kai, ni fa ina tsoron kada lamarin ɗan tsuntuwa ya sa ni shakku game da maganar mahaifinmu. Domin in dai tatsuniya za ta iya zama gaskiya, me zai sa ɗan tsuntuwa ma ba zai iya maganar ɗan tsuntuwan nan ba za ta iya zama gaskiya ba?
To yau wannan ita ce ranar farko da kuke ganin abin da ya zama tatsuniya a zahiri. To wannan yaro na same shi a yashe a cikin raununuka.
Har yanzu yana da rai. Amma ina mamakin a ce mutum kusan kwana 3 yana kwance babu ci babu sha.
Eh, ai mutum yana shige kwana 3 ma babu ci ba sha kuma ya rayu, saboda akwai waɗansu dalilai na shige kwana 3.
Menene dalilin baba?
Yanzu kamar yadda yake suma ɗin nan, wannan shine dalili.
Baba, ai na lura kwana biyu gaba ɗaya ka baya yaron nan hankalinka. Kuma yaron nan ba mu san mutum ne ko aljani ba, ba wanda ya sani.
To, ni dai ina ba shi daraja ne a matsayinsa na mai daraja kuma fiyayyen halitta a gurin Allah. To kuma bari in gaya muku bayan haka, wannan yaro da kuke gani yana da wata baiwa tasa a gurin Allah ta musamman.
Yanzu dai mun mallaki dukkanin motocin Alhaji Muntari da gidaje. To amma fa har yanzu da sauran aiki, don ba mu mallaki kadarorin shi ba ko ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa na ce a nemo mun kai don mu nemo mafita.
Koko? Haka yake, wannan haka yake.
Na san abin da ya sa ka kira ni kenan, amma a matsayina na masanin doka, babu wata hanya mafi sauƙi da za ta mallaka wa wani mutum wani abu ko mun ƙanƙantarsa na kadara da ya wuce takardar mallaka. Da kuma kun bi ta tawa na karɓi takardun nan a hannun Alhaji, da yanzu an wuce wurin.
Ai ina ganin ba sai da wasu takardu ba ai. Ai kawai mu nemi inda za mu je mu nemi duk wani mai siyan kayan Alhaji mai masa kwashe-kwashe kawai. Ko ya kuka gani?
Maganar takarda ake yanzu ba maganar duka ba.
Ka ga barista, wannan maganar ita muke tattaunawa, kai kuma ka kawo wani zance a ciki. Mu fa matsalar mu yanzu ya za a yi a mallaki kadarori. Duk wani surutu ya kawo.
Alhaji Idi, wato magana ce fa ta sabunta takardu, kuma magana ce ta kuɗi masu yawa.
A kamar nawa ne kuɗin zai kai?
Ai miliyan 5 ma ba za ta yi ba, saboda magana ne na manyan gidaje.
Ka sha kunun nan, zai maka amfani a jikinka har ka samu ka mai da jikinka da sauri.
Alhamdulillah. Ya fara cin abinci.
Baba, wai ya yi magana kuwa?
A'a, kar ka yi garaje mana. Kuma mutumin da lafiya ta riga ta fara samuwa, ai batun magana ka manta da shi. To bari in gaya muku, ba ma magana ba dai, wannan yaro dai a taƙaice dai kurma ne.
Eh, kurma kuma baba? Ko shine kaɗan daga cikin baiwar tasa? Hai baba, ai abin sai mana yawa. Ga Ado gurgu ga kuma kurma. A kai! Wallahi da sake.
A'a, ku daina garaje, da sannu za ku gane maganar da na gaya muku.
To, baba, mu yunwa muke ji yanzu nan ma da ka gan mana.
A'a, kuna jin yunwa ko muna jin yunwa ko kana jin yunwa, dama kai sarkin ci ne, babu abincin da ake baka wanda zai ishe ka. To ko don kaga wannan kunun ne, to sai ka bari sai mara lafiya ya sha kunun ya rage sai a baka.
Wallahi baba, yunwa muke ji gabaki ɗayan mu, kawai dai ba sa son su faɗi gaskiya ne. Abincin ɗazuma da ka bamu wallahi bai ishe mu ba.
Kai kana jin yunwa?
Ni wallahi baba a ƙoshe nake.
Kai kana jin yunwa?
A ƙoshe nake, ba na jin yunwa.
Haba Ado, kana musaki yanzu ba za ka iya faɗin gaskiya ba.
To ka ji irin ta. To daga yanzu sai ka gane irin mugun ƙoshin da mahaifiyarka ta nuna maka.
Haɗa kai Abu. Ado gurgu. Ado gurgu.
Salamu alaikum ya babanmu mu huɗu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Yawwa, baba na zo yin tambaya ne.
Ina jin ka.
Wai shin baba, Tsakaninmu da wannan tsintaccen kurman waiwa ka fi so ne, sabida Allah. Haba.
A'a. To ai dukanku halitta ne, kuma dukkanku halitta Allah ne, kuma ɗa na kowa ne.
Ni fa baba ba wai tambayar ka ne akan wai ko ɗanan kowa ba ne ko maganar girmamawa. A'a, ni tambayar da nake maka akan waye gwaninka, wa kuma ka fi yi wa hidima, saboda yanzu ko fita baka yi a kansa. Dan ba zai yi haka kawai ba mu zo mu muke wahala muna hidimanta maka, haka kawai wani tuƙeƙen asara haka kawai ya zo ya riƙa cin banza ba.
Ka ci ƙaniyar. Ka ji ko? Shin kai ni ne ɗan ne kai ne uban? Ko ku ni ne uban kai ne ɗan? Ko shin kai ne ka haife ni ne ko ku ni ne na haife ka?
Kai ka haife ni, amma baba ita gaskiya ai faɗar ta ake ko akan waye ko. Tsuntuwar fa bai wasa mai raba da mahaifi ce wallahi. Haba.
Tab, lalle ko idan haka ne al'amarin ya fara zama abin tsoro.
Shi yasa ka gana ce zan ɗau mataki a kansa fa, wallahi dole sai na ɗauki mataki a kansa dan ni ba zan ƙyale ba wallahi.
Irin mataki kuma?
Ka san me nake so da kai Habu? Ka ɗauke min hankalin baba, ni na san me zan yi.
Gaskiya ne, an gama.
Wannan abin da kuke so ku aikata ba zai taɓa yiwuwa ba.
Menene ba zai yi ba? Me ba zai yi ba?
Raba wannan yaron da mahaifinmu ba ƙaramin hatsari ba ne. Ya kamata ku sani fa wannan yaron ya shiga zuciyar babanmu fa. Amma shikenan, in kuna son ku kashe shi ne, to sai ku ba da himma. Ku je ku.
Ka ji fa bai fasan magana da ake ba.
Allah ka gaje ka gida.
Haba Habu, haba Ado Gurgu. Kai yanzu kana saki ba za ka yi abin da sai wani ya zo ya hau gurbin ka. Gurbin ka za a hau fa.
Ku je ku ta yi.
Ka je da Allah, ka je gida, je ka sai an jima.
Dama kai ba wani abu kake yi ba, mu muke wahalar da ma haba. Irin ku ne irin masu son banzan nan daga an yi abu sai ku zo ku ta terere da mutane.
Audu! Audu! Lokaci, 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 lokaci. Banza.
Yaya?
Baba.
Eh.
Na je na tsaya a gaban shi ne da na ɗauke mai hankali, yanzu ya tafi aure gidan mai gari.
To ya ake ciki?
Ka san yaron nan fa ya fara samun sauƙi. Na gan shi a tsaye a ƙofar ɗaki a tsaye.
Yanzu yana ciki?
Yana tsaye a ɗaki.
Ah, zan yi magani wallahi ko aljani ne shi yau sai mu je mu je.
Je ka, je ka, je ka, ina zuwa, je ka, ina zuwa. Ka je!
Subhanallahi.
Dama kana magana ne.
Dan Allah ku yi haƙuri, me na muku?
Ba wani magana haƙuri. In kana so mu haƙura ka tattara ina ka ina ka bar gidan nan. Dan wallahi rabke ka zan yi. Za ka tafi? Za ka tafi kuwa? Eh? Za ka tafi?
Ba zan taɓa iya mantawa da ɗawainiyar da aka yi da ni ba ba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
Wato ba mutumin da ya taɓa shiga cikin zuciyata ya zauna a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci irinka. Gashi kuma za mu rabu da kai. To amma duk da haka ina maka addu'a, Ubangiji Allah kai ka gida lafiya. Kuma Allah ya kare ka daga dukkan sharri. In ka je ka gaida iyayenka da kyau, in ji ni.
Amin baba, na gode. Kuma insha Allahu ina gama abin da nake zan dawo. Domin yanzu kun zama 'yan uwana.
'Yan uwan da ba za a taɓa iya manta da su ba.
Alhamdulillah.
Ado wakilin bako.
Na gode ƙwarai da gaske. Na gode ƙwarai da gaske.
Mu ma mun zama 'yan uwanka, Abdullah. Kuma muna ƙaunar ka kamar yadda kake ƙaunar mu. Mu je mu raka shi. Mu je.
Ya ta ƙare ga mutumin da bai san kowa ba.
Iya.
Salamu alaikum.
Inda
Wa alaikum salam.
Na wuni.
Lafiya. Ba gajiya. Ba ko muka yi?
Ai baƙo muka ya shafa kusan kwanaki yana wannan gidan.
Ya daɗe ba ki zo ba kuma gashi ma har zai tafi.
Baƙin ciki na sai da kika da sannan shi kuma zai tafi.
To, Allah ya kiyaye hanya.
Amin.
Allah ya tsare.
Kai baka karɓi kayan ba kuma ba ku bata ta huta ba.
Mu je. Kuma Allah ya shirye ka.
Ado wakilin bako. Wuya dai ta ƙare wa mutumin da bai san kowa ba.
Ba komai.
As. Can.
Wannan ai ba aikinki ba ne. Me yasa kike neman ki jefa kanki a cikin masifa da tashin hankali?
Amma mama, duk halin da zan shiga in dai akan Abdullah ne ba damuwa. Dai dan Allah ki haƙuri ki bani na je.
Shikenan. Allah ya kiyaye. Amma fa kar ki sake ki daɗe. Kin ji ko? Allah ya kiyaye.
Alhaji Ƙarami, yau kai ne a gidan namu? Sannu da zuwa, barka da zuwa, lale marhaban. Shiga shiga gida. Sannu da zuwa. Alhaji Ƙarami, shin waraka ta samu ne? Dan ka bar nan ba ka jin magana, amma yanzu gashi na yi magana ka an samu. To, ba dai damuwa, alhamdulillah. Na yi matuƙar jin daɗin zuwanka. Domin na je har wajen su uku ana ce da ni baka nan. Hala ka yi wata doguwar tafiya ne.
Eh, bana gari baba. Amma na yi mamakin da kai saurin gane. Na ɗauka sai na yi ma dogon bayani.
Haka ne, amma idan ka yi la'akari da matsayinka a wajena, har da sau ɗaya na taɓa ganin ka, ai ba zan mance da kai ba. Sau ɗaya marigayi ya zo tare da kai, shi Alhaji Allah ya ji kansa da rahama. Allah bara a ɗauko muku nan gaba ɗaya ma za a.
Kai dutse. Wannan dutsen guga.
Dama kana nan? Me ka zo a area ta?
Haba malam. Menene haka? Waye kai?
Yaushe ka samu bakin magana? Dama kai ba kurma ba ne ashe?
Baka ji abin da nake tambayar ka ba ne? Ko baka je makaranta ba ne balantana gane ayat tambaya da ta motsa rai.
Kai Rodi, baka isa ka raina mun wayo ba. Dama can kai ba kuma ba ne. Ka yi zama ne kurin saboda ka dinga raina magarori wayo, to baka isa ba ne ka raina mun wayo wallahi.
Kurma kuma? Ina kyauta zaton kai ne dai kurma. Amma ba kurman da baya ji ba. Kurman ƙwaƙwalwa wanda ba ta jin wani abu na daidai sai shirme.
Kai, kaga shegen kurma? Dama can wannan kurman ba mai ba kurma ba ne. Shege ya ji baki har da ma bakan magana? Har da habaici? Ke ina ga dai wannan dai qara'in dai maganar ne yake, amma wannan na san da za mu haɗu. Sai na koya masa hankali wannan.
Bismillah zauna.
Kai ma ka fara magana kaman kowa.
Su kuma waɗannan jerin takardu ne na shaidar dukiyar da nake da su. Su suka sa muka zo gidan nan. Wannan gidan babu wanda ya san da shi daga ni sai kai. Duka takardun arziki na nawa suna cikin nan. Ka gane ko? Kana fahimta? Ka ga wannan shaidar duka abin da na mallaka a duniya wanda ya danganci gidaje a ƙasar waje, jiragen sama, kamfanoni wanda ake kaya, duka shaidar su ne wannan. Ka gan su? Ka gani ko? To, kada ka yadda ka kawo wani wannan gidan.
Akwai special waje da na yi inda ake ajiye su a ciki, yanzu zan nuna maka. Ka gane? Ka ajiye su a wajen. Duk lokacin da kake da buƙatar su, ka zo kai kaɗai ka duba ka yi amfani da su, naka ne. Ka ji ko? Ka ji ko? Ko da 'yan uwana ne suka zo, ko 'yan uwana wanda muke gida ɗaya, iya da ƙanne duka, Baba Idi in ya zo kar ka nuna mishi gidan nan. Garba in ya zo ba na so, naka ne wannan, matsayina na mahaifinka ni ne na baka. Ka gane ko? Ka gane Abdullah? God bless you.
Abdallah, wannan shine karo na ƙarshe da Zan ci gaba da binka. Bai kamata ka riƙa wahal da ni haka ba. Ba inda ban je neman ka ba, har da inda ma bai kamata in je ba.
Ba ni da alaƙa da ke.
Ba zan gane guraren da bai kamata.
Ki daina bi na kawai. Domin ba ni ne wanda yake zato ba.
Kai ne mana. Kar ka yi ƙoƙarin jirkita min tunanina bayan tsawon lokacin da na ɗauka cikin tashin hankali. Wallahi kai ne.
Ki daina bi.
Ba zan daina ba.
Na faɗa mai ki daina bi na.
Ba zan daina ba.
Ki daina bi na, in ba haka ba zan muzanta ki kamar yadda kike neman halaka ni.
Ba zan daina ba. Wallahi kai ne. Na gane yadda idanuwanka ke sauyawa a yayin yadda kake cikin ɓacin rai. Ga su nan ina gani. Wallahi kai ne.
Ina da dalilin ɓoye kowa ne ni a gurin kowa a garin nan.
Bai kamata ka sa ni a cikin jerin mutanen garin nan ba. Abdallah, na tabbata ko lahira ka tafi, zuciyata za ta sanar da ni yadda zan haƙura da dawowarka. Bai kamata ka min haka ba. Bai kamata ka kore min kallo ɗaya da ya fi kowane kallo muhimmanci a rayuwata ba.
Ki yi haƙuri. Na yi haka ne domin bana buƙatar a gane ni ne Abdallah. Idan suka gane, za su mai da ni inda na fito, kuma na tabbata ba a san ina rayuwa.
Wannan maganar da ka yi ta haɗe da tambayar da nake so na yi maka. Ina ka je tsawon lokaci kuma baka faɗa min ba?
Bayan kwana 3 da rasuwar mahaifina, ƙannensa suka gayyace ni ƙauye don su nuna min sauran 'yan uwanmu da ban san su ba. A hanya, don haka dole na ɓoye kaina kafin ne shirin ƙwato hakkina da 'yancina.
Haka ne. Amma zai fi kyau ka bi hanyar hukuma saboda su ne marasa imani. Kuma ita kaɗai ce hanyar da za ta sa ka samu nutsuwa.
Dole za mu yi haƙurin nisantar juna tsawon lokaci.
Haka ne. Ko baka faɗa ba, ni ma ina da wani dalilin da zai sa in ɓoye alaƙata da kai. Baka ga ko waya bana riƙewa yanzu ba? Zan yi maka bayani nan gaba.
Ah, Jalla. Barka da zuwa. Haka izuwa shi. Bismillah. Ah, ni ko hannunka mu gaisa mana, ai kai ɗana ne. Eh? Bismillah, zauna. Yaya gida, yaya harkoki? Ina fatan komai yana tafiya lafiya lau. Ina fatan dai lafiya. Saboda gani ne kai da ka fara magana kwanan nan ka warke, ya kamata a ce ai ka fi kowa magana, amma sai ka sabanin haka.
Ai Allah ne ma mun tsawon kwana, amma da tuni ina lahira.
Wani abu ne ya faru? Me ya faru da kai?
Ƙannan baba.
Abin da zai sa na bi su idan har ba da na ga lauyan da Adi ba tare da su. Ashe shi ma halinsa ɗaya.
Kai kyan kai da ka zo gurina. Abin da nake so kai shine ka killace kanka daga idanunsu daga nan zuwa wani lokaci. Ka ji ko? Kuma za ka ci gaba da zama a nan gurin. Bari sa kawo ka da abincin.
Assalamu alaikum. Ga abinci. Bari a kawo plate. In kawo ma?
A'a. Ina baƙon ke kuma?
To, na kawo mishi abinci, ina ta tambayan shi ko in kawo mishi tea kawai ya tashi ya fita.
Kin tabbata ko dai irin karɓar da kika mishi ce ba ta yi mishi ba?
A'a wallahi, haba oga. Ka fi son halina kuma da yanayin yadda nake karɓan baƙinka da muhimmanci. Asali ma ni na fara gashe shi a maimakon shi ya gashe ni.
Abdallah, me dalilin da ka fito ka bar gidana? Ina kake so ka je? Kana da wani guri ne da ya fi guri na? Shin a cikin garin nan kana da wanda ya fi ni ne? Ko kuma a'a, wanda laifi mata ta aikata ma da ka fita ka bar gida? Ina so ka bani amsoshin wa'annan abubuwan yanzu.
Ba ni da amsar da ya wuce in ce ma ka yi haƙuri. Kuma ba laifin da matarka ta yi min.
Tunda ka san haka, shige mu je. Ka wuce mu je na ce. Haka kana neman ka sa rayuwarka cikin haɗari? Haka ake yi?
Ranka ya daɗe, yanzu saura lauyansu za mu je mu kamo shi.
Ok, ba damuwa. Ina zuwa, bari su.
Shut up! Ku kawo wayoyinku. Ku kawo. Yawwa, fara aikin ka kai.